الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka, yau insha Allah za mu ci gaba da darasi na malam wanda ya saba yi, kasancewar baya nan madadinsa, wanda darasin da yake a yau shi ne darasin Kitabut Tauhid الذي هو حق الله على العبيد شيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى. إن شاء الله wanda daga cikin ɗan uwa, 'yan uwa zai karanta mana babin da za a fara zai shi tabbata shukur.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. قال المصنف رحمه الله: باب ما جاء أن الغلو في قبور الصالحين يصيرها أوثانا تعبد من دون الله. روى مالك في الموطأ أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: اللهم لا تجعل قبري وثنا يعبد. اشتد غضب الله على قوم اتخذوا قبور أنبيائهم مساجد. ولابن جرير بسنده عن سفيان بن منصور عن مجاهد: أفرأيتم اللات والعزى؟ قال: كان يلت لهم السويق فمات فعكفوا على قبره. وكذا قال أبو الجوزاء عن ابن عباس: كان يلت السويق للحج. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم زائرات القبور والمتخذين عليها المساجد والسرج. رواه أهل السنن. فيه مسائل: الأولى تفسير الأوثان، الثانية تفسير العبادة، الثالثة أنه عليه الصلاة والسلام لم يستعذ إلا مما يخاف وقوعه، الرابعة قرنه بهذا اتخاذ قبور الأنبياء مساجدا.
أي.
قرنه بهذا اتخاذ قبور الأنبياء مساجدا.
قرنه بهذا.
بهذا اتخاذ.
لا، اتخاذ.
نعم، بهذا.
Ko kace qarnuhu بهذا sai ka tsaya.
نعم.
اتخاذ قبور الأنبياء مساجد. قرنه بهذا اتخاذ.
نعم.
Ma'ana shi wannan din majrur ne, wannan ittikhadi majrur ne.
نعم. قرنه بهذا اتخاذ قبور.
اتخاذ.
هذا.
قرنه بهذا اتخاذ قبور.
نعم، قرنه بهذا اتخاذ قبور الأنبياء مساجدا.
نعم.
الخامسة ذكره شدة الغضب من الله. السادسة، وهي من أهمها، معرفة صفة عبادة اللات التي هي من أكبر الأوثان. السابعة معرفة أنه قبر رجل صالح. الثامنة أنه اسم صاحب القبر وذكر معنى التسمية. التاسعة لعنه زوارات القبور. العاشرة لعنه من أسرجها.
طيب، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. ما يأتي باب ما جاء أن الغلو في قبور الصالحين يصيرها أوثانا تعبد من دون الله. Wannan shine babi na 20 cikin wannan littafin na Kitabut Tauhid. Malam ya ce babu ma jaa anna al-ghuluwa fi qubur as-salihin. Babin da yake magana akan ma jaa, akan abin da ya zo na hujjoji da dalilai a shari'ance cewa annal ghuluwa fi qubur as-salihin, cewa wuce iyaka, al-ghuluw shine wuce iyaka, mujawazatil haddi fil ma'mur, wuce iyaka akan abin da aka yi umarni. Bayani, ƙarin bayani akan haka zai ƙara zuwa. Fi qubur as-salihin, wuce iyaka game da abin da ya shafi kaburburan salihan bayi, mutanen kirki, salihan bayi na Allah. Idan aka wuce iyaka a kaburburan su, wuce iyaka ta shari'a wajen girmama su, To wannan abin wuce iyakar da ake yi, yusayyiruha awthana, zai mai da wannan kaburburan su zama kaman menene? Zai mai da su su zama kaman gunki ne. Ma'ana wanda suke cikin, ma'ana kaman sun zama su din, su da suke cikin kaburburan sun zama gunki ne wanda ake bauta musu baicin Allah. Ma'ana kuma bayan Allah sun zama su yanzu waɗannan kishiyoyin Allah ne, an mai da su kishiyoyi ga Allah. Wuce iyaka ta hanyar bautawa abin da yake cikin kabari ko ba su wani abu na haƙƙin Allah ta hanyar roƙonsu da makamancin wannan, to wannan yana mai da wannan abubuwan da suke cikin kaburburan menene? Su zama yusayyiru, ma'ana suna yana mai da su su zama awthana, ma'ana abubuwan da ake bauta musu. Alwatan shine abin da ake bauta, gunki da ake bauta. Da malamai sun yi magana akan bambanci tsakanin alwatan da as-sanam, amma bayani insha Allah zai zo. To abadu min dunillah, wanda ake bauta musu koma bayan Allah. To malam shine wannan, shine menene wannan? Shine tarjamar da malam yi. Ana cewa unwani, ma'ana unwani topic din da malami yake sawa a saman babi ana ce masa tarjama a yaren malamai. To wannan tarjama, in kana so in ka fahimci tarjama, to shine zaka fahimci abin da zai zo a baya. Saboda ka shi yasa duk lokacin da malami, musamman irin shi malam, tsarin da ya bi a cikin littafinsa na Kitabut Tauhid irin tsarin Imam Bukhari ne a cikin littafinsa na Sahih al-Bukhari. Malamai suna cewa fiqhul Bukhari fi tarajumi, ma'ana fiqhun Bukhari, ma'ana zurfin fahimta. Fiqh shine al-fahm a lugha. To in kana so ka san ma'ana zurfin fahimta ta Imam Bukhari abin da ya shafi nasosi na shari'a, to sai ka karanta tarajum, ma'ana irin tarjamomi da yake sawa, unwani da yake yi wa babu buka, ba nan ne za ka gane zurfin sanin Imam Bukhari. Daga malamai sun yi maganganu akan, sun yi littattafai ma akan tarajum na Bukhari. Akwai tarjamar da take ma'ana sararraba sun kakkasa, akwai wanda take ma'ana fayyacecciya, akwai kuma wanda take mai duhu. To akwai tarjama wanda take da duhu har manyan malaman ma sun gagara gane, sai dai a yi ta ma'ana bindin bindin kawai, an shiga cikin ma'ana kogi kowa kawai wani abin sai dai shi kansa wanda dama wanda ya fi kowa ƙoƙari, musamman ya riga ya rayu da littafin tsawon shekaru, shine Al-Hafiz Ibn Hajar. Kuma ya karanta abubuwa da magabata da malamai yan baya suka rubuta akan tarajum na Bukhari. Saboda haka shi ma idan ya je wani lokacin ya je yayi bindin bindin ya kwakwaso abubuwan da malamai suka ta yi, to shi ma sai ya ce abin da ya fi kusa shine kaza. Amma wani abu ba a sanin cewa me Bukhari, akwai abubuwan da ya gagari malamai su gane cewa me yasa Bukhari, amma kuma sun tabbata cewa Bukharin baya yi a banza. Duk da kaga ya sa wata tarjama, to akwai abin da yake so ya tabbata, akwai abin da yake so ya tabbata. To shi ma malam ya bi tsarin a wajen littafinsa. Bukhari yana da Kitabut Tauhid, a cikin littafinsa akwai Kitabut Tauhid. To malam kusan asali ya ɗauka ne daga tsarin abin da ya shafi Imam Bukhari wajen kawo ayoyi. Shi Imam Bukhari yana kawo ayoyi na Alqur'ani a wajen fara babubbuka. Wani lokacin zai kawo aka na magabata, zai kawo su mursalai ba tare ko ce zai yi ta'alikin su ba tare da ya kawo isnadi ba, saboda ba sa daga cikin sharadin littafinsa, ba sa daga cikin sharadin littafinsa. Littafinsa littafi ne wanda yake Musnad. Ya sa masa mai suna, ya sa masa mai sunan da Bukhari ya sa wa littafinsa?
جامع
نعم، الجامع الصحيح المختصر، الجامع الصحيح المسند المختصر من أمور رسول الله صلى الله عليه وسلم وسننه وأيامه. Saboda haka duk wani hadisin da bashi da isnadi, wannan baya daga cikin sharadin Bukhari. Akwai hadisan ma suna da isnadi, amma Bukhari wannan baya daga cikin sharadin Bukhari. Ba dole ba ne in kaga hadisi a cikin Bukhari ya zama wannan hadisin yana daga cikin sharadin Bukhari. Zai iya yiwa Bukhari ya kawo hadisi, zai iya Bukhari ya kawo hadisi da isnadi, amma ba wannan hadisin yake nufi, wani hadisin yake so ya kawo, ko wani abu yake so ya tabbatar. Wani lokacin yana so ya tabbatar da cewa wannan marwayacin ya ji daga wannan ne, sai ya kawo isnadin, amma shi babin da ya kulla kuma yana magana ne akan wani abu daban. Saboda haka sai daga baya zai kawo wannan hadisi. Wani lokacin kuma yana so ya tabbatar da jin wani hadisi ne, haka hadisin ne. Misali hadisin الخيل معقود في نواصيها الخيل، الخيل معقود في نواصيها الخير إلى يوم القيامة. Ma'ana dawakai, Ma'ana an kulla alkhairi ma'ana a wannan ɗinsu har zuwa tashin alkiyama. To haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, saboda abin da ake amfani da su wajen yaƙi da makamancin wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi yabo akan abin da ya shafi alkhair, shine ma'ana dawakai ko ce doki. To wannan hadisin Imam Bukhari ya kawo shi a cikin as-sahih. Kafin sai ya kawo wani hadisi, hadisin Urwatul Bariqi, wanda wannan daga cikin sahabbai wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aike shi da wanda ahlus sunan su Abu Dawud da makamantansu yana daga cikin sharaɗin su kawo hadisinsa. Kamar Bukhari ya kawo hadisin, kuma hadisin baya daga cikin sharaɗin sahih, saboda hadisi ne wanda akwai inqita'i ko kuma akwai ibhami na wasu abin da ya shafi marwaita, saboda a cikin wannan akwai ɗaya daga cikin marwaita ya ce haddathani hayyu, ma'ana ya ce wasu mutanen anguwa sun ban labari, bai ambace su ba. To amma wanda ya karanta zai ga hadisi ne kamar wanda yake ba shi da wani iskali, ma'ana hadisi ne wanda yake muttasil, sai dai kuma isnadinsa akwai mubham. To kuma ibhami baya daga cikin sharaɗin sahihi. Ma'ana Bukhari ba ya kawo ba ne saboda yana so ya kawo wannan hadisin ne na biyu na hadisin alkhairu ma'qulun fi nawasiha alkhayr khayr ila yawm al-qiyamah. Saboda sai kawo wancan hadisin ya fara da shi, saboda isnadin ɗaya ne. Shi marwayacin Sufyan yana so ya tabbatar da cewa wannan shi isnadin haka ya ji, cewa wani daga cikin marwaita bai ji ba, ya ji ne ta hanyar wasu wanda suke mubhama. Amma shi wannan hadisin alkhairu maqulun fi nawasiha alkhayr khair, shi ya ji shi ne da wasita wanda take tabbata, ya ji shi kai tsaye, amma wancan ya ji ne da wasita, amma wannan ya ji shi ne, wannan shine hadisin da ya ji wanda babu wasita. Sai Bukhari sai ya kawo wannan. To wasu wanda daga cikin shurrah wanda ba su fahimci irin sana'ar Bukhari ba, har ma wasu daga cikin ɗaliban hadisin suna da lissafa wancan hadisin na Bariqi a matsayin cewa yana daga cikin hadisan da suke cikin Sahih Bukhari. To amma wasu daga cikin malamai wanda suke jigajigai masana hadisi wanda suka san Sahih Bukhari sun ma'ana faɗa ku game da haka, sai suka ce wannan hadisin baya daga cikin Bukhari, ba hadisin Bukhari ba. Saboda kana iya ganin hadisi ruwa Bukhari ya kawo ne saboda ya bayyana jin wani rawi daga wannan, amma baya daga cikin sharadin sahihinsa. Saboda haka Bukhari ba haka wai zaka buɗe ba, kana buƙata ka koma zuwa ga in ma ko ka koma zuwa ga malami wanda yake da kirki, ko kuma ka koma zuwa ga ma'ana shurrah, malamai wanda suka sharhi, masana kuma Sahih Bukhari din, ko ba ga littafi ɗaya ba, littattafa da yawa wanda suka yi hidima. An yi ɗaruruwan hidindimomi ga Sahih Bukhari. Bayan Alqur'ani babu wani littafin da aka yi masa hidima kamar Sahih Bukhari. A shahid, abin da ya kai mu zuwa ga wannan maganar shine magana kan cewa malam yana da irin tsari wajen mai zurfi wajen ma'ana tabwibinsa, ma'ana kulla babi da yake yi yana da wata ma'ana ta musamman wanda dole mutum ya yi la'akari da shi. Wani lokacin malam zai kawo wani babi akwai saɓani a ciki, sai ya kawo irin salon da yake, sigar da yake kawowa yake kulla babin, wannan yana nuna cewa akwai saɓani. To kaka yi tsammani cewa wannan matsala ce wanda aka yi ittifaki akan ta, akwai. Shi yasa su malamai ko da suka zo, kamar yadda Bukhari in an zo abin da ake fara warwarewa shine a warware maka mene ma'anar babi, mene wannan ma'anar babin da aka kulla. To haka shi ma in kana suka fahimci Kitabut Tauhid da Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, to ka fara fahimtar babin akan me aka kulla shi. Idan ka fahimci babin, to duk abin da yake kasa sai ka ga hujjojin da ya kawo, kuma ka ringa ƙoƙari ka ringa rabti tsakanin duk wani dalilin da zai kawo, menene alakarsa da wannan babin, sannan kuma da alakarsa da Kitabut Tauhid. Farko shi in ya kulla babi, to wannan babin mai alakarsa da Kitabut Tauhid, mai alakarsa da tauhidi. In ka fahimci alakar wannan babin da tauhidi, idan ka fahimci alakar wannan babi da tauhidi, to sai kai ƙoƙari kuma ka fahimci alakar abubuwan da za su shigo ƙarƙashin wannan babin da wannan ma'ana wannan tarjama ta babin, abin da aka bawwa din, da kuma abubuwan da ka yi ƙoƙari ka fahimci alaƙa tsakanin abubuwan da za hadisai, ayoyi da hadisai da kuma athar da malam zai kawo. Ka yi ƙoƙari ka fahimci kowane aya, kowane hadisi da kowane athar mai alaƙarsa da wannan babin. Sannan kuma sai a ƙarshe yana kawo masail, wanda su masail amfaninsu shine ka fahimci abubuwan da ake istinbati daga wannan na matsaloli daga wannan adillar da ya kawo. To.
To wannan shine a taƙaice abin da malam yake kawo a kowane babi, ba wani bakon abu yake kawo a cikin littafin ba. Idan mutum ya fahimci wannan abubuwa matakai guda uku, to zai fahimci littafin ma'ana daidai da ya kamata. To malam ya ce babu ma ja annal ghuluwa fi qubur as-salihin tusayyiruha awthanan tu'badu min dunillah. Babu kan abin da ya zo cewa wuce iyaka game da abin da ya shafi kaburbura, qubur as-salihin, kaburburan salihan bayi. As-salihin jam'i ne na as-salih, ma'ana as-salih bawan Allah na ƙwarai, ma'ana wanda yake ƙoƙarin bin Allah, yake ƙoƙarin yin da'a ga Allah, wanda shine ake cewa wali a istilahi na abin da ya shafi malamai, wanda kuma abu ne wanda ya zo a cikin Alkur'ani. Menene bayani akan abin da ya shafi wali? Allah madaukakin sarki ce: ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Sune waɗanda suka imani suke tsoron Allah. To wannan su ne salihan bayi. Wani lokacin a yaran malamai a ce musu salihan bayi, wani lokacin a ce musu waliyai. To su ne ma'ana ba wani ba ne waliyi, wani mutum wanda yake na daban. A idan mutum yana jin tsoron Allah, ya kasance yana da salaha, ma'ana salaha ta zahiri da batini, ma'ana mutum yana ƙoƙari yana kamanta abubuwa, yana aikata abin da ya shafi wajibai, sannan yana kiyaye abubuwa wanda Allah ya haramta. Idan mutum ya zama haka, ya riƙe abubuwa na imani, ya fahimci addini, to wannan shine salihin ba, ko kuma shine waliyin Allah, ba wani ba. Ma'ana waliyi ba wani mutum ba ne wani wanda ake masa wahayi ko yake da wani ma'ana wani mu'amala ta daban game da Allah, ko an aiko shi da wani abu. La, waliyi shine salihin bawa wanda yake tsoron Allah, mumini wanda yake tsoron Allah daga cikin wannan al'ummar, to shine wanda ake nufi salihin bawa, shine waliyi, shine waliyi wanda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yana littafi wanda yayi Al-Furqan baina awliya'ir Rahman wa awliya'ish Shaitan. To akwai waliyan Allah ko kuma waliyan shaitan. Saboda haka mutum dole ya bambance tsakanin su. Akwai salihin bawa, akwai salih, akwai talih, ko wanda yake da'awar cewa shi salihi ne amma ba salihi ba ne. To salih ma'ana salaha wani matsayi ne, ma'ana akwai mutane, akwai salih, akwai kuma fajir, ma'ana mutumin banza wanda yake bayyana saban Allah, yake kwana ya tashi akan abin da ya shafi saban Allah, wannan fajiri shine wanda yake bayyana. Akwai kuma salihi wanda shine wanda yake ƙoƙarin kamantawa a zahiri da batini, ma'ana zahirinsa da batininsa shine ma'ana ƙoƙarin kamanta daidai, yana kiyaye farillai, sannan kuma yana nisantar abubuwa na haram. To mutum idan ya kiyaye ya kai kololuwa wajen abin da ya shafi wannan, shine zai zama ma'ana zai zama salihin bawa, ma'ana mutumin kirki kenan, mutumin ƙwarai, shine abin da ake nufi da salihin bawa. To mutane, shi salihin bawa yana da ma'ana yana da haƙƙi akan al'umma, a mutunta shi, a yi masa addu'a ta gari. Idan mutum yana da wata buƙata ma ya je ya roƙi Allah. Mutumin da yake kamanta addini, yake bautawa Allah daidai gwargwado, idan wani buƙata ta taso maka, kana so a roƙa ma Allah, ka shiga cikin wani matsatsi, sai ka je ka same shi ka ce da Allah, wani a sa ni a cikin addu'a. To yana daga cikin asbab na mai na karɓan addu'a. Ana daga cikin asbab na karɓan addu'a mutum ya je ya samu wani salihin bawa saboda ƙarancin saban Allah. Yana daga cikin dalilin da yasa Allah ke karɓan addu'ar bawa shine mutum ya zama baya sabawa Allah, yana da ƙarancin saban Allah ko baya saban Allah. To mutum ya addu'a shikenan, sai Allah sai ya karɓe ta, sai Allah ya karɓa addu'arsa da wuri. To idan mutum ya je samu salihin bawa ya masa addu'a, Allah yana iya amsawa, yana iya amsa. Haka shi man yi addu'a kansa, kai ma kana iya zama salihin bawa, ka kiyaye. To ma'ana salihin bawa ma'ana yana da wata ma'ana a cikin addini. To irin shi salihin bawa ana so ne mutum kare wuce iyaka a kansa, hakkinsa na mutumin kirki. Misali, ka je ka iya neman ya maka addu'a yana raye, duk wani abu ne wanda za a iya yi. Mutum yana da salaha, yana da kusanci da Allah, yana bautar Allah, yana kiyayewa daidai gwargwado, an san shi da kiyayewa abubuwa a zahiri, to wannan za a kyautata, mutane su kyautata masa da su. To wannan din kuma baya ba da dama mutum ya wuce iyaka, sa'un yana raye, ya wuce iyaka a kansa ta hanyar ya iya saba wa Allah a kansa. Wani abin da Allah ya hana sai ya wuce iyaka a kansa, ko kai masa biyayya kan abin da Allah ya hana, alhali kai ka sani, shi kuma Allah bai sani ba.
Abin kuma Allah kai ka san Allah ya hana, sai kuma ya gaya ma cewa wannan abin yana da kyau, sai ka je ka aikata. To wannan yana daga cikin wuce iyaka yana raye. Da haka idan ya mutu an binne shi, ka je kabarinsa ka ce to tun da dama yana raye ma ai muna zuwa ya mana addu'a, saboda haka bari mu je kabarinsa sai mu roƙe shi, shi kuma zai roƙi Allah sai ya biya mana buƙata. To ya riga ya mutu ya koma ga Allah, wannan damar ta riga ta wuce. Shi yasa Umar radiyallahu anhu athar ɗin da yake sananne cewa lokacin da aka yi fari, sai Umar radiyallahu anhu ya je kamo hannun baffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Al-Abbas bin Abdul Muttalib radiyallahu anhu, ya kama hannunsa akan yayi musu addu'a, yana cewa Allahumma inna kunna natawassalu ilayka bi nabiyyina fatasqina. Allah, mun kasance muna kamun kafa da addu'ar annabinka lokacin da yake raye, sai ka shayar da mu ruwa idan mun shiga fari. Yau kuma ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ba haka ba? To sai ya ce wa inna natawassalu ilayka bi du'a'i ammi nabiyina ko bi ammi nabiyina. Muna yau Allah mun kama kafa da addu'ar babban annabinmu. To sai su yi addu'a, sai Allah madaukakin sarki sai saukar musu ruwa. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koma ga Allah, wanda ya koma mamaci ba a roƙonsa saboda baya ji. Allah ya ce in tad'uhum la yasma'u du'a'akum walau sami'u mastajabu lakum wa yawma al-qiyamati yakfuruna bi shirkikum wa la yunabbi'uka mithlu khabir. Saboda haka wanda yake ya mutu ba a roƙonsa. Saboda haka malam sai ya kulla wannan babin, ya ce babin da yake magana akan cewa wuce iyaka, al-ghulu, wuce iyaka, wuce iyaka, mujawazatul hadd, wuce iyaka, sawa'un a yabo ne a wajen abin da ya shafi bin umarni ko abin da ya shafi hani. To wannan shine abin da ake nufi da abin da ya shafi gulu a shari'a. To an hana gulu, an hana guluwi a shari'a. Allah ya zargi ma'abota littafi game da abin da ya shafi wuce iyaka. Allah ya ce ahlul kitabi la taghlu fi dinikum ghayra al-haqqi wa la tattabi'u ahwa'a qaumin qad dallu min qablu wa adallu kathiran wa dallu an sawa'is sabil. Ya ahlul kitabi la taghlu fi dinikum wa la taqulu ala Allahi illa al-haqq innama al-masihu Isa ibn Maryam rasulullah. Hakan hadisi ya zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya ce abin da ya halaka al'umman da suka gabace mu, ya ce wannan al'umma ina muku kashe ne game da abin da ya shafi wuce iyaka, saboda abin da ya halaka waɗanda suka gabace ku shine al-ghulu, shine wuce iyaka. Saboda ka wuce iyaka ba ta da kyau a shari'a, abin zargi ne. Mutum dole ya tsaya iya abin da aka umarce shi. Ma'ana addini kamar yadda wasu suke ɗauka kawai mutum kai abin da ka ga dama, ko a haƙƙin manzon Allah ne, ko a haƙƙin wani salihin bawa, ko a haƙƙin sahabbai, saboda kawai kana son mutum ko kuma kana gani yana da wata kima gun Allah, ma'ana diyan da kai ma duk abin da ka faɗa kansa ma in dai baka ce Allah ba ne, kamar yadda mai Alburda yake cewa menene akan haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa duk abin da aka faɗa ma akan sa, ma'ana ka faɗa ma dama baka da madda'atuhu an-nasara fi nabi da madda'atuhu an-nasara, ma'ana ka bar abin da nasara suka ambata akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma daga baya kuma wahkum bima shi'ta madhan, duk abin da kaga dama ka hukunci da abin da kaga dama. To wannan wuce iyaka ne, ya saba shari'a. Mu shari'a kullum Allah ya hana mu me? Ya hana mu wuce iyaka. Allah ya ce wa Kiristoci Annabi Isa zancen Allah ne, saboda Allah ya halicce shi ne da me? Kun fa yakun. Kamar yadda ya ce inna mathala Isa inda Allah ka mathali Adam khalaqahu min turabin thumma qala kun fayakun. Suka ce to magana Allah ne, ma'ana shi magana Allah kuma ai wani magana Allah ka gani, magana Allah ma'ana ba halitta ba, wani abu ne daga Allah. Saboda haka kenan shi ma Annabi Isa ya zama tun da magana Allah ne, shi ma wani ɓangare ne na Allah. Haka suka yi ruhun min, rai ne daga Allah. Sai suka ce ma'ana abin da ake nufi wannan tab'id, ma'ana wani ɓangare ne na Allah. Saboda haka sai suka jahilci magana Allah saboda wuce iyaka. In ka ce Annabi Isa bawan Allah ne, manzon Allah, sai su ce ai ka zagi Annabi Isa, ka kaskantar da Annabi Isa. To haka wuce iyaka take ga wannan. To Allah ya hana wuce iyaka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma cikin hadisin sai ya hana wuce iyaka. To malam sai kulla wannan babin saboda wuce iyaka shine yake ma'ana rusa abin da ya shafi menene, yana rusa tauhidi. Wuce iyaka yana daga cikin menene, sabuba na abin da ya shafi me, rusa tauhidi. Malam sai ya ce babu ma ja'a annahu ghuluw fi quburis salihin, babu abin da ya zo cewa wuce iyaka fi quburis salihin, kamar abin da ya shafi kaburbura. Kaburbura daga cikin abin da aka Jarrabi wannan al'umma da al'ummun da suka gabata da abin da ya shafi girmama su. Duk lokacin da mutum ya mu'amalanci kabari mu'amalar da ta saba wa shari'a, har ya wuce iyaka wajen abin da ya shafi ta'amul da ma'ana mu'amalantar wanda ke cikin kabari, to mutum yana iya kauce hanya ya shiga abin da ya shafi ɓangare na abin da ya shafi wuce iyaka, ya shiga daga cikin masu wuce iyaka. To wannan wuce iyakar, malam sai ya kulla mana babi domin ya bayyana mana cewa idan ya zama ga wasu salihan bayi an binne su, wasu salihan bayi an binne su, sai muka je muke wuce iyaka akan abin da ya shafi kaburburansu. Salihan bayin nan daga cikin annabawa ne ko daga cikin ma'ana muminai mabiya annabawa, duk wanda mutum ya wuce iyaka akan abin da ya shafi kabarinsu, to wannan wuce iyakar tana iya mai da su su koma gumaka. Shi al'authan jam'i ne na alwatan. Malamai sun yi magana akan abin da ya shafi bambanci tsakanin alwatanu da as-sanam. Na san a baya kurga kun wanda min babin abin da ya shafi muzakara suka ce shi sanam shine abin da aka kirkire shi a bisa sura ta dan adam. Wanda wani abin da aka kirkira a bisa sura ta mutum dan adam shine abin da ake cewa, ko kuma a bisa sura ta wani abu na halitta shine ake cewa menene? As-sanam. As-sanam. Alwatan kuma duk wani abin da ake bauta masa, wani dutse ne ko wata bishiya ce ko wani ne, ko da ba a sassaka shi ba, abin da aka sassaka na dutse ko na katako ko na menene aka mai da shi bisa shakali na wata halitta, wannan shine ake cewa mai as-sanamu, gunki. Shi kuma wanda aka yi shi ake zuwa ake shafarsa ko ake cewa da wani abu na musamman yana iya amfanarwa ko cutar, to ko da ba a yi shi a bisa wannan ba shine wannan. Wasu suka ce kuma wannan am ne, wannan khas. Malamai ne suna da maganganu akai akan abin da ya shafi as-sanamu da kuma alwatan. Ma'ana ne kowanne abin da ake nufi da shi shine wani abin da ake bautawa ba Allah ba. To wannan abin, shi wannan gunki da ake ma'ana in ka zo ka wuce iyaka a wajen abin da ya shafi kabarin wani bawan Allah na gari, to wannan wuce iyakar da kake za ta iya mai da wannan kabarin nasa ya zama abin da ya shafi gunki wanda ake bauta masa koma bayan Allah. To alaƙar wannan babi shine wuce iyaka yana daga cikin abin da yake mai da alaƙar babin nan da abin da ya shafi tauhidi shine wuce iyaka akan abin da ya shafi salihan bayi, musamman ma abin da ya shafi sha'anin kabarinsu. To yana mai da su su ɗin abin bauta ne, ma'ana su ma zama Allah, ma'ana wani abu ne, babi ne, ƙofa ce daga cikin ƙofofin shirka, ma'ana ƙofa ce daga cikin ƙofofin shirka. Wannan shine alaƙar wannan babi da abin da ya shafi tauhidi. Sai malam ya kawo athar, hadithi wanda Malik ya rawaito a Muwatta. Malam ya ce rawa Malik fi al-Muwatta anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala la Allahumma la taj'al qabri wathnan yu'badu ishtadda ghadabu Allah ala qaumin ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid. Rawa Malik, Malik shine ibn Anas, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman musulunci da immar wannan addini, wanda Imam Malik ɗaya daga cikin gwarazan malamai wanda Allah ya tara masa abin da ya shafi fiqhu da kuma abin da ya shafi aqida. Imami ne a sunna, a aqida, imami ne a fiqhu Malik, kuma imami ne a hadisi. Yana daga cikin malamai wanda Ibn Hibban ya ambata, wanda suna daga cikin, yana daga cikin jigajigan malamai wanda suka ɗauki, suka ciri tutar abin da ya shafi ma'ana ilimin hadisi. Al-Imam Ibn Hibban a cikin littafin sa ya kawo tabaqat na malamai, tabaqa tabaqa, malamai amintattu waɗanda su ne suka zama jigo na abin da ya shafi ilimin hadisi tun daga zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa ga waɗanda suka ɗauki tutar ilimin hadisi. Sai ya ce bayan su kuma, bayan su ma'ana da kan sahabbai su ne wane da wane da wane da wane, su ne suka ɗauki tutar yaɗa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai kuma bayan su mutum kaza, wane da wane da wane da wane, su ne suka ɗauki tutar wannan ma'ana hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har ya zo kan abin da ya shafi mutum uku daga cikin a'imma, su ne Maliku da kuma Shu'ba da kuma Sufyan Thawri, wanda ya yabe su ya jinjina cewa waɗannan su ne suka ɗauki a zamanin su, su ne suka ɗauki ma'ana tutar abin da ya shafi wannan ilimin na hadisi, su ne jigajigan da suka ɗauki tutar. To Maliku yana daga cikin jigajigai wanda ma'ana hadisi yake ma'ana kai komo a kansu, kuma almajiri daga cikin almajiran manya-manyan da ma'ana jigajigan manya-manyan ma'ana tabi'ai.
Ibn Shihab az-Zuhri, wanda yake sananne ne, wanda shine jigo kafin su akan abin da ya shafi ilimin hadisi, shi da kansa shi kadai gayya ne, wanda shine wanda ya ma'ana ya reni su Imam Malik akan abin da ya shafi ilimin hadisi. To shi Maliku hadisinsa akan abin da ya shafi Sufyan, ma'ana az-Zuhri, yana daga cikin wanda aka ware na musamman, ma'ana su ne Imam Nasa'i da malamai sun kakkasa almajiran Zuhuri. Kasancewar Imam Zuhuri babban malami ne wanda yana da almajirai da yawa, yana da almajirai da yawa, to an raba su: akwai first class, akwai second class, akwai third class. Saboda abin da yasa aka rarraba shine idan an zo an yi saɓani, wayannan sun rawaito hadisi marfu'i, wannan sun rawaito shi mawqufi, ko kuma wannan sun rawaito mursal, wannan sun rawaito mawsul, to wanne za a rinjaya? To za a rinjayar da hadisin wanda suke yan first class ne. To Maliku a cikin almajiran Zuhuri yana daga cikin yan first class, bal ma wasu suna gani shine a gaba gaba, kuma yana daga cikin wanda malaman da ake gani wanda hadisansu shine a hadisai mafiya ingancin hadisai. Ma'ana Maliku yana daga cikin silsilar da ake gani ake ce mata silsilatul zahab, ma'ana silsila ma'ana ta abin da ya shafi zinare, in ka same ta wanda zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hanya ce mai billewa. Shi yasa Imam Daraqutni, malamai sun tattauna akan wani isnadi ne wanda yake mafi inganci a duniya zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hanyar da aka maka ce wani isnadi ne wanda yafi inganci a duniya. To bayan malamai sun yi ta ijtihadi akai, ijtihadi akai, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. To ijtihadin babban malami wanda kuma abin la'akari ne, kasancewar malami ne da kakke wanda a harkar abin da ya shafi isnadi kuma akwai wanda suka goyi bayan wannan fahimtar tasa, kuma amma a harkar isnadi babu ya shi gaskiya, shine Imamu Daraqutni. Yana da wata magana da yayi akan abin da ya shafi isnadi Malik annafi an Ibn Umar, yace: laysa za'za'atun an zawba'a, إنما ترفع الستر فتنظر إلى النبي صلى الله عليه وسلم والصحابة. مالك عن نافع عن ابن عمر. معنى مالك النافع عن ابن عمر كان سو كدغا لابلي كغا sahabbai, kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ka sami isnadin Malik annafi an Ibn Umar. Ma'ana kana daga kaman ma'ana kana kaman ka daga sitira ne, kaman ka daga sitara ne, kaga kana so ka leko sahabbai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ka ce Malik annafi an Ibn, ma'ana isnadi ne mafi ingancin isnadai. To Malik ya rawaito hadisi a cikin littafinsa al-Muwatta. Malik yana da littafi banda Muwatta, amma Muwatta shine littafinsa mafi shahara, wanda shi Muwatta ba wai littafi bane wanda shi Maliku ne kadai yayi shi, da wani nau'i ne na tasnifi, kamar a ce musnad ko a ce as-sahih ko a ce al-jami', duk wannan nau'i ne na tasnifi. Ba wai Muwatta shikenan Muwatta Maliku bane kawai. Malamai sun yi Muwatta, kuma sun yi kamar yadda malamai suka yi irin al-musannaf. Kaga Abdurrazzaq yana da musannaf, ma'ana nau'i ne na tasnifi, ma'ana wani kala ne na abin da ya shafi wallafa ta malamai. Muwatta, ma'ana Muwatta malamai sun yi tattauna me yasa Malik ya sa wa littafin sa Muwatta, amma wannan ba bigiran sa bane. Amma abin da muke so shine mu sani cewa wani nau'i ne Muwatta, ba wai littafi, ba wani alam bane akan wani littafi guda ɗaya, ma'ana ba wani suna ne na wani littafi guda ba, ma'ana suna ne na wani nau'i na wallafa wanda littafin Malik yana daga ciki, kuma yana daga cikin mafiya shahara, duk da cewa kafin sa an wallafa littattafai da sunan Muwatta. Ibn Abi Dhi'b yana da littafi Muwatta wanda ta shahara da Muwatta Ibn Abi Dhi'b. Haka nan malamai kafin Maliku sun wallafa Muwatta, shi ma kuma ya wallafa Muwatta. Tsarin wallafar Muwatta kamar tsari ne na irin littattafan musannafat, wanda za a kawo maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan za a kawo athar, maganganun ma'ana sahabbai da kuma abin da ya shafi fatawoyi na tabi'ai. Sannan Maliku shi ma zai ma'ana rufe babubbuka ko kuma maganganu da ma'ana ikhtiyarat, ma'ana abubuwan da ya zaba. To wannan shine tsari na abin da ya shafi muwallafa akan abin da ya shafi muwatta'at. Haka shi ma kuma yayi kama da abin da ya shafi tsarin wallafa a musannafa, duk da cewa musannafat sun ɗan sha bamban ta wata fuska. To haka su musannafat su ma suna kawo maganganun, ma'ana suna kawo hadisai musnadai, sannan kuma sai su kawo wata ma'ana athar na sahabbai, maganganun sahabbai, ma'ana a matsayin su ne za su fassara maka wannan hadisan, me fahimtar sahabbai. Bayan an kawo maka hadisi musnadi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai aka maka to me sahabbai suka ce.
Sannan kuma sai a kawo maka in akwai wasu daga cikin manyan malamai tabi'ai suna da maganganu akan wannan matsalar, sai aka kawo maka. To malamai masu musannafat ma haka suke. A shahid, abin da muke so mu yi ishara zuwa gare shi shine Muwatta wani nau'i ne na tasnifi. Malik ya rawaito, malam bai ambaci sauran isnadin ba. Malik ya rawaito ne daga Ata bin Yasar. Ata bin Yasar tabi'i ne daga cikin tabi'ai. Saboda haka hadisi ya zo mai kenan, amma na Ata ya jingina abin ne zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bai ambaci sahabin da ya ambaci wannan hadisin ba, wanda wannan hadisi ne wanda Malik ya rawaito shi a cikin Muwattasa, hadisi ne wanda yake mursal. Kuma su muwatta'at yana daga cikin sha'aninsu su kawo hadisai wanda suke marasil, ma'ana suna kawo maqtu'at, maganganun da suke ma ƙasa, wani daga cikin ma tabi'ai ma, wannan wanda ke ƙasa da tabi'ai ma ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Tabi'in ya ce za a ce wata wasu sahabi ne ko kuma da wani tabi'in da sahabi, amma wanda yake ƙasa da tabi'i shi ma zai iya yin magana, shine abin da ake cewa maqtu. To duk suna kawo hadda maqtu'at a cikin duk littattafan su irin tsarin tarihi na Muwatta, ba dole sai Musulmi ba, saɓanin irin su Bukhari da ma'ana littattafan sunan, su kuma sun shaɗanta wa kansu menene su kawo hadisin da yake menene, hadisi wanda yake musnad, hadisi wanda ake jingina shi kai tsaye da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su ba sa kawo hadisan da ba a jingina su, ma'ana hadisai masu isnadi an jingina su da sahabbai, an jingina, sai dai a samu wani illa daban, ba illa ta abin da ya shafi kawo ba sa kawo ma'ana hadisan tabi'ai, sai dai su kawo don su bayyana wani saɓani tsakanin wata ruwaya da wata ruwaya, amma ba su kawo shi asalatan ba, ma'ana a matsayin asali ba. To Malik ya rawaito a Muwatta cewa daga Ata dan Yasar, wanda shine abin da malam bai kammala ba, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: Allahumma la taj'al qabri wathnan, Allahumma la taj'al qabri wathanan yu'bad. Ya Allah, kada ka sanya, ina roƙonka kada ka sanya kabari na ya zama mai wathanan, ma'ana wani gunki wanda ake bautawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce: ishtadda ghadabullah, fushin Allah ya tsananta, ala qaumin, akan wasu mutane waɗanda ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid, suka riki ma'ana kaburburan annabawansu a matsayin menene? A matsayin guraren bauta, guraren da suke bautar Allah, sai su mai da ma'ana kaburbura wajen abin da ya shafi bauta. Kuna za su bauta wa Allah, su roƙi abin da za su roƙa ko su roƙi wannan da ma'ana abu ne abin ƙi mutum ya mai da ma'ana makabarta ko gurin kabari ma'ana gurin bauta. Wannan hadisin, kamar yadda ya gabata, Malik ya rawaito shi a cikin Muwatta, amma da isnadi wanda yake mursal, saboda hadisi ne na Ata dan Yasar. Ata kuma yana ruwaya ne daga Abdullahi dan Abbas galibi, ma'ana tsakaninsa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai ne, akwai sahabi. To ya ce ya kawo wannan hadisin. To me alakar wannan hadisin da wannan tarjuma? Me alakar wannan hadisi mursal wanda ba jingina shi da sahabi ba, me alakarsa da wannan? Farko dai wannan hadisi ne mursal, hadisi mursal kuma da'ifi, hadisi mursal da'ifi, sai dai zai iya karfafuwa in ya zo ta wata hanya. Kuma shi wannan hadisi Imam Ahmad ya rawaito shi a cikin Al-Musnad daga hadisin Abu Hurairah radiyallahu anhu da irin wannan ma'ana. Saboda haka kenan hadisin yana da ƙarfi, kuma isnadin sa yana da ƙarfi kamar yadda malamai suka ce. Saboda haka kenan hadisi ne wanda yana da isnadi mai ƙarfi. So amma malamai wani lokacin suna kawo hadisai, wani lokacin saboda hadisin ya riga ya shahara, wani lokacin irin ko mas'ala ce wanda ma'ana babinta a bayyane yake, a fili yake, akwai dalilai da yawa a ciki, sai su duba littafi wanda yake mafi kololuwa, sai su ɗauko abin da yake mafi kusa gare su, sai su zo su sa shi, saboda abin ma'ana matsalar shahararriya ce. Ma'ana ne suna kawo hadisai ne wanda suke da ma'ana isnadinsu wanda yake ba mai tsananin rauni ba, sannan kuma suna kawo hadisin da yana iya karfafuwa, sannan kuma suna duba matsalar dama akwai ma'ana dalilai mafi, ma'ana ba dalili guda ɗaya ba ne akan matsalar. Saboda haka sai su kawo akwai aya kuma ko wasu hadisan da yawa daga manzon sallallahu alaihi wasallam, sai su takaita da kawo wasu abubuwa. To malam ya kawo abin da ya shafi wannan hadisi na Ata domin ya bayyana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya barranta daga duk wanda zai je yayi wani abu na bauta a kabarinsa. Da haka ya tabbata a Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada a mai da kabarinsa wajen kai komo, kada a mai da kabarinsa me? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada a mai da kabarinsa aidan, ma'ana gurin da za a ringa kai komo, a ringa kai komo, kai komo. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce daga duk inda kuke ku yi min salati, domin salatin ku yana zuwa har yana kaiwa har zuwa gare ni. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ma tare yawan, ma'ana mutum ya ta kai komo a wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan ba abu ne mai kyau. Ma'ana kar mutum ya ji cewa saboda shauki da san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka ji cewa to ya kamata a yi ko da yaushe a ce kowace rana ma saboda in je kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ya kamata in je gurin manzon Allah kusa da manzon sallam kullun, saboda ina zuwa masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ya kamata in je ni kai ziyara kabarin saboda in je kusa da shi. A da kai da wanda yake China da wanda yake cikin masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan kowa ya gaishe da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya masa salati ko ya masa sallama, da iski ba bambanci da wanda zai je gaban kabarin manzon Allah. Kuma wanda yake yawan zuwa kabarin shi kuma ba a so, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya son haka, ya yi hani game da haka. Ya ce kada ku mai da kabari na ya zama wajen da ku ringa yawan kai komo, ku yi min salati daga inda kuke, duk inda kuka yi min salati, salatin ku yana kaiwa zuwa gare ni. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam domin ya toshe me? Domin ya toshe wannan kafar da za a kai zuwa ga bautarsa. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ku sanya kabari na, ya ce Allahumma, ya roki Allah, ma'ana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana neman tsarin Allah da kabarinsa ya zama wani gunki ne wanda za a ringa bautawa. Ma'ana me bautar? Me abin da me ne in an yi zai mai na kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama gunki? Me ne abin da za a yi mai na kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gunki? Shi ne a bauta masa, ba ziyara. Mujarradin ziyara wannan abu ne wanda yake mashru ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko ga game da wani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutum ya je kabarin salihan bayi ko ma sauran mu'minai, ana so ma mutum, Allah madaukakin sarki ma ya yi umarni a Qur'ani hatta menene?
Hatta zurtumul maqabir.
Na'am.
Hatta zurtumul maqabir.
Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kuntu nahaytukum an ziyarati al-quburi fazuruha wa tudhakkirukum al-akhirah, cikin hadisi wanda yake ingantacce. Saboda haka ziyarar ma'ana kabari abu ne wanda yake shar'antacce, an yi umarni da shi, ba abin hani ba ne. Ma'ana ziyara, mujarradin ziyara ba shirka bace, ba bid'a bace, ba haram ba ne. An shar'anta mutum ya je lokaci bayan lokaci, ka rinka zuwa ma makabarta kana yin addu'a a mamata da suke cikin wannan kabarin. Haka shi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mutum ya je garin Madina ba a so ka niki gari, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hani a nikar gari mutum ya je ya bauta a wani waje. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tushaddu rihal illa ila thalathati masajid, kada ku kulla gari ku je wani waje domin yin bauta sai zuwa ga masallatai guda uku. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambaci masallacinsa da masallaci mai alfarma, ɗakin Allah, da kuma Baitul Maqdis. Wayannan gurare uku shine mutum zai iya zuwa ya riki gari. Amma ka je ka riki gari dan ka je kai addu'a ga wani salihin bawa ko ka je wata makabarta, wannan ba abu ne wanda ke shar'antacce. Ko ka je wani masallaci dan kai sallah. Amma ka je wani gari ko ka je wani karatu da ake da ilimi a wani masallaci ka je ka nemi ilimi, wannan ba laifi ba ne. Amma ka je kawai dan ka bauta wa Allah a wani waje ka niki gari, wannan ba abu ba ne wanda aka shar'anta sai zuwa ga wannan masallatai uku. Ma'ana ka je misali ko Morocco ko Egypt ko Turkey ko wani gari ko a cikin Saudiya ne ma ka ce bari zan niki gari zan je masallacin Quba saboda an ce akwai lada, wannan ba a shar'anta ba. Amma wannan masallatai guda uku ya shar'anta ka iya nikar gari ka tara kuɗi domin ka je ziyara, ko da ma babu wani aiki na ma'ana umra ko na hajji a cikin abin da ya shafi masallacin manzon Allah ko masallacin Baitul Maqdis. Amma kana iya zuwa ziyara ka kulla wannan ziyara da nufin bautar Allah, da nufin kusanci da Allah. Amma wani gurin baya halatta ka je da nufin kusanci. Amma neman ilimi akwai wani majalisi ko ta daura da za a yi ka je wani gari, wannan ba wai dan nufin ma'ana wannan ba, wannan abu ne wanda yake zaka iya yi. Amma ka je saboda kawai masallacin, wannan ba wannan ba, ko kuma saboda wani kabari ka je ka roƙa masa Allah, to wannan. Amma asali shine misali kana gari akwai masallacin manzon Allah, kana iya niƙar gari, ko kuma ka je ziyara masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Kuma a nan an shar'anta zaka iya zuwa kana cikin garin ka je masallaci, ka je kaburburan shuhada Uhud, shahidai wanda suka yi shahada a abin da ya shafi Uhud, ka je kaburburan shahidan da ma'ana sahabban manzo sallallahu alaihi aka binne su a Baqi'ul Gharqad. Wannan abu ne wanda yake shar'antacce. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam min babin aula ka ziyarci kabarinsa. Amma duk ita ziyara wanda take ta shari'a shine in ka je me kake yi? Shine ka yi addu'a a shi wanda aka binne, saboda shi wanda aka binne shi aikinsa ya riga ya kare na duniya, wanda shi zai yi da karan kansa. Saboda haka shi yanzu abin da yake nema shine ka masa addu'a, ka roƙa masa Allah, Allah ya ƙara masa ma'ana rahama, ya gafarta masa zunubansa. Shine abin da zaka masa, kuma shine abin da Allah ya umarce mu. Mu din kada mu sanya Allah ce wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. To mutum mu abin da su ma'ana wanda suka mutu suka koma ga Allah suna buƙatar mu din mu ringa roƙa musu gafara. Wannan shine abin da Allah ya ɗora mana. Amma sun mu roƙe su a asali roƙo na Allah ne, ma'ana haƙƙi ne na Allah, wanda Allah ya yi bayani filla filla cikin Qur'ani cewa roƙo haƙƙinsa ne. Ba ma abin da Allah ya yi bayani a cikin Alƙur'ani dalla dalla akan cewa haƙƙinsa ne kamar roƙo. Har ma malamai suke cewa idan roƙo bai zama roƙon wani Allah bai zama shirka ba, to babu wani shirka a duniya. Saboda shine abin da Allah ya yi dalla dalla. Ma'ana sujjada ma ga gunki bai fi zama abu mai hatsari ba kamar roƙon wani Allah. Ma'ana kaga dai kowa zai iya fahimta cewa ba za a bi ma'ana misali sujjada ga wani kabari ko kuma sujjada ga tabauta ga wani Allah ya halatta? Duk wani musulmi zai ce wannan bai halatta ba, ko ba haka ba? To haka, to idan wannan bai halatta ba, to yin roƙon wani Allah, ka ɗaga hannu ka roƙi annabi ne ko wani salihin bawa, to ya fi kasancewa bai cancanta ba, bai halatta ba, sama da kai sujjada a wani Allah. Ma'ana mun fahimta? Ma'ana idan za a hana, idan sujjada, in za mu fahimci ya kamata a ce, in za mu fahimci baya kamata mutum ya sa goshinsa ya yi sujjada a wani makhluk, wani halitta ba Allah ba, to ya kamata mu fahimci so 100 ko so 1000 cewa baya halatta mu daga hannu mu roƙi wani ko mu kirayi wani wanda ba Allah ba, muna neman taimakonsa ko muna neman agajinsa akan abin da ba wanda zai iya yi sai Allah, ko mu je kabarin wanda ya riga ya koma zuwa ga Allah, ba zai iya amsa mana ba, ba zai ji mu ba, balle iya amsa mana, mu je muna roƙonsa. Wannan ya fi kasancewa abin da ya fi nesa da abin da ya shafi shari'a. Saboda haka abin da aka hana shi ne ba ziyartar kabari ba, ziyarta shar'antacciya. Akwai ziyarta ta shari'a, akwai kuma ziyara ta bid'a, akwai kuma ziyara ta shirka. Duk waɗannan abubuwan dole mu tantance. Ba wanda yake hana ziyara ta shari'a, ka je makabarta ka yi addu'a, assalamu alaikum ya ahla dar qaumin mu'minin wa inna insha Allah bikum lahiqun, antum salafuna wa nahnu bil athar. Sauran addu'o'in da suka zo daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka je ziyara kabari ka masa addu'a, ko akwai mahaifinka ka daga hannu ka roki Allah, Allah ya shimfiɗa rahama a cikin wannan kabarin nasa. Ka fuskanci alƙibla, ka ɗaga hannu ka roƙi Allah, Allah ya shimfiɗa rahama a cikin kabarinsa, ka roƙa wa sauran mu'minai ma, ka dawo lokaci bayan lokaci. Wannan abu ne wanda yake shar'antacce. Ka ziyarci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in kana garin Madina, ko ka je kabarin sahabbai ka roƙa masa Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma ka roƙa masa wasila da fadila, ƙarin daraja. Allah ya ƙara manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daraja. Wannan abu ne wanda yake shar'antacce. To akwai ziyarar da take ba shar'antacciya ba. Misali ziyara ta bid'a, yawaita ziyara manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana yawaita ziyarar ma'ana kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan bid'a. Ko mutum ya kulla tafiya zuwa wani gari domin ziyarar wani kabari, wannan bid'a ne, ko da mutum bai roke shi ba. Ko mutum ya je kabarin ya wasu abubuwa na wanda suka saba wa shari'a, wannan su ne ziyarar da take ba shar'antacciya. Amma mutum ya je ya ringa shafar kabari yana tsammanin zai samu albarka, ya ringa shafar jikin katanga ko wani ƙarfe da aka sa a cikin kabari, ko zai samu albarka, ko kuma ya ringa roƙon wanda yake cikin kabarin, to wannan sunansa me? Sunansa shirka da Allah. Ma'ana fita ne daga musulunci baki ɗaya.
Da rijista zuwa ga a cikin addinin masu shirka, ma'ana mutum ya yi wa kansa rijista, ya fita daga musulunci, ya yi wa kansa rijista a addinin shirka da bautar gumaka. Saboda haka to wannan shi abu ne wanda ya saba wa Allah, abu ne wanda ya wannan. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam saboda toshe wannan kafar da kuma neman yana baya so abota masa, saboda yana kishin Allah, baya so abota masa, wa'un yana raye, duk wani wanda ya zo zai kawo wani wargi, ya kawo wani abu, sawa'un akan haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne ko akan haƙƙin wani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai taka masa birki. Sahabbai suna rantsuwa da wani Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taka musu birki, ya ce wanda duk zai rantsuwa ya rantsa da Allah ko kuma ya shiru. Manzon Allah sai kar ku rantsa da iyayenku, ya ga Umar radiyallahu anhu, kar ku rantsa da iyayenku, la tahlifu bi abaikum, kada ku rantsuwa, za ku rantsuwa ku rantsa da iyayenku ko ka rantsa da wani. Wanda zai rantsuwa ya rantsa da Allah ko kuma ya shiru. To wannan mutum rantsuwa, mutum ya rantsa da wani, ma'ana girmamawa ce, mutum zai iya wuce iyaka har ya kai ga wani wannan. To yana daga cikin abin da ya shafi ma'ana rantsuwa da wani Allah shirka ce karama wanda tana iya tsani ce zuwa ga shirka babba wanda ta fitar da mutum zuwa ga musulunci. To haka haƙƙin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta hanyar abin da ya shafi wuce iyaka, mutum mu ce masha Allah wa sha'a Muhammad. Wani ya zo ya faɗa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka ce ko ka ce masha Allah wahda, ko kuma ka ce masha Allah thumma sha'a Muhammad, ma'ana ka kawo thumma sannan, saboda ka bambance kanka haɗa Allah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko da lafazi ne, kaka daidaita Allah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko da abin da ya shafi lafazi ne. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin mafi wanda yake girmama a daidaita shi da Allah ko a bashi wani abu na haƙƙi na Allah, yana daga cikin wanda yake faɗa da wannan saboda ya kiyaye iyakoki na abin da ya shafi tauhidi. Yana taka mutane birki, duk wanda ya zo da wani wargi ko a yabo ne ko a menene, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai ce mutum ya dakata a iya iyakarsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi yasa ya ce la tutruni kama aqat an-nasara al-masih ibn Maryam, kada ku kuzuzuta ni kamar yadda Kiristoci suka kuzuzuta Annabi Isa dan Maryam ta hanyar wuce iyaka a wajen abin da ya shafi yabansa. To a haƙƙin, saboda ma'ana kula da haƙƙin Allah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine imamul muwahhidin, shine ma'ana jagoran tabbatar da tauhidi. To saboda kiyaye tauhidi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hatta bayan mutuwarsa ma, lokacin da zai rasu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin abin da ya shafi yanayi na kusantowar mutuwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba abin da yake yi duk lokaci bayan lokaci sai ya daga wata, kamar yadda Ummu Salma ta rawaito, wanda hadisi yana cikin sahih, sai ya daga wani ma'ana kyalle da yake kan fuskarsa, sai ya ringa cewa Allah ya la'anci Yahudu da Nasara, sun riki ma'ana kaburburan ma'ana annabawansu a matsayin guraren bauta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da na shi kamar ce yana tsoratarwa ne akan abin da suke aikatawa. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har a lokacin da zai rasu fa, shine har a wasiyar da ya kwana 3 kafin ya rasu, duk ya ambaci abin da ya shafi wuce iyaka akan abin da ya shafi haƙƙinsa, abin da yake jin tsoro ya kar ya mutu wasu kamar inda ake haƙƙin sauran annabawan, shi ma kuma a zo a ringa yi haƙƙinsa. Shi yasa na Aisha ta ce dan haka ne ma ba a bayyana kabarinsa ba, saboda ana jin tsoron me kada a riƙe shi a wajen gurin da za a ringa bauta, saboda duk akwai yan takifi a cikin al'umma, wani shi yana ganin san manzon Allah ne sosai, dole sai ya je ya roƙe shi, ya manzon Allah kamun kaza, in baka mun ba, ko kuma ya je yana kamun kafa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba da imani da shi ba, yana kamun kafa da abin da ya shafi ma'ana zatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda duk wani yana daga cikin bidiyoyi, wani yana daga cikin abin da ya shafi menene, abin da ya shafi hanyoyin da suke kaiwa zuwa ga shirka. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya toshe irin wannan ma'ana kafofin. Saboda haka duk muna buƙatar ma'ana mu fahimci wannan, sannan kuma mu kiyaye, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine wanda ya sa wannan iyaka. In kana faɗa da tauhidi da irin wannan abin, kana gani kamar kaskantar da manzo sallallahu alaihi wasallam ne, to baka san tauhidi ba, ko baka san ma'ana matsayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen toshe irin wannan kafofin ba, wanda su iya kaiwa zuwa ga bautarsa ko zuwa ga bautar wani wanda ba shi ba, amma a maimakon Allah madaukakin sarki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya toshe wannan gabobin. Da haka ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya roki Allah cewa Allahumma la taj'al qabri wathanan yu'bad, ya Allah kada ka sanya kabari na ya zama menene, wani gunki ne wanda ake bautawa. Ishtadda ghadabullah, ma'ana wannan yana nuna mana cewa kenan idan ya zama an je ana bautar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma ana gabatar masa da wani haƙƙi na Ana gabatar da wani haƙƙin Allah ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin kabarinsa, ma'ana kabarinsa zai zama menene? Gunki ne wanda ake bautawa. Zaka manzon sallallahu alaihi wasallam yake neman tsarin Allah, ma'ana da an samu wasu na zuwa kabarin manzon, kamar yadda ake yi a kabarin wasu daga cikin wanda ake da'awar cewa salihan ne ko salihan ne da gaske, a je a ringa yin dawafi kamar yadda ake zuwa kabarin Ahmad al-Badawi, inda ake yin dawafi, ake tattara miliyoyin mutane suke zuwa, ko kabarin Abdulqadir Jilani da makamantansu, wanda wasu waliyan ne, wasu kuma ba waliyan ba ne, ba salihan ba ne, a je a ringa ta abubuwan da suka saba wa Allah. To duk wannan abu ne wanda bai kamata ba, abu ne wanda yake na wuce iyaka. To kuma wannan din ya mai da su gumaka, gunki, bautar ba bambanci da bautar, ma'ana su ma waɗanda suka gabata wasu suna bautawa, a cikinsu akwai wanda suke bautawa annabawa, akwai wanda suke bautawa Annabi Isa. Ba annabin Allah ba ne? Kiristoci suke bauta masa. To kai in ka bautawa Annabi sallallahu alaihi wasallam, kana tsammani Allah zai barka? To su ma Annabi Isa suka bautawa. Annabi Isa shi ma annabin Allah ne, yana da girma da bai kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. To amma Allah ya ce kafirai ne. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam, inna Allaha thalith thalatha, da makamantan abin da maganganu na abin da shafi kiristoci. To idan ya zama kiristoci su ba daga musu kawo, kai ma musulmi ka zo ka bauta wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, haka ne, kai ma zaka zama mushriki, kafiri, ka kafirta, ka bar addinin musulunci, ka bar addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda ka wuce iyaka ko wanne abin zargi ne akan haƙƙin kowaye. Na haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah kada ya mai da kabarinsa ya zama wannan. Ma'ana abin da za mu fahimta, ma'ana alaƙar wannan hadisi da wannan tarjama, cewa idan malam ya kulla babi akan cewa idan aka riki kabarin wani salihin bawa a matsayin me, a matsayin wani, ma'ana in aka riki kabarin wani salihin bawa ana wuce iyaka a gurin, ya zama ana bashi wani abin haƙƙin Allah, to yana mai da shi ya zama gunki. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, dalili akan haka shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada a mai da kabari na Allah, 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 ya Allah, ina roƙonka kada ka sanya kabari na ya zama gunki. Abin da ya samu sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ka saboda shine in an zo an bauta masa, ma'ana zai zama kabarin sa zai zama gunki. Manzo Allah kuma yana daga cikin salihan bayi, shine ma shugaban salihan bayi na wannan al'umma, ko kuma na dukkan ma ayan adam gaba ɗaya. To saboda haka idan ya zama bautar kabarinsa zai mai da shi ya zama gunki, to dan haka ya roki Allah kada Allah ya sa hakan ta faru. To wani wanda ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba shine min babin aula. Wannan shine alakar me, alakar wannan babin da kuma wannan alakar wannan hadisin kenan da wannan tarjuma. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ishtadda ghadabullahi ala qaumin ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid. Allah, fushin Allah ya tsananta, ma'ana fushin Allah mai tsanani akan mutanen da suka riki kaburburan annabawansu a matsayin guraren bauta. Wannan ma'ana fushin Allah ya ma'ana mai tsanani ya tabbata a kansu. Duk wanda ya riki kaburburan salihan bayi ko kaburburan annabawa a matsayin guraren da ake bautawa Allah, ya je ya ringa ma'ana bautar Allah, ko kuma ya ringa bauta musu su kamar yadda ake bautawa Allah ta hanyar roƙon su da kuma mu'amalanta su irin yadda ake mu'amala ta bauta ta wuce iyaka, to wannan mutumin Allah yana fushi da shi matsanancin fushi. To malam ya kawo athar na biyu da lokaci an malam ya kawo athar na biyu. Malam ya ce wal Ibn Jarir bi sanadi an Sufyan an Mansur an Mujahid fi qawlihi afara'aytum Allata wal Uzza qala kana yaluttu lahum as-sawiqa famata fa'akafu ala qabri. Shi ma'ana abin da wannan athar ɗin yake nunawa na Mujahid, wanda Ibn Jarir al-Tabari ya rawaito a cikin tafsirinsa da isnadinsa daga Sufyan al-Thawri, daga Mansur ibn Zadan, daga Mujahid ibn Jabr, wanda tabi'i ne, almajiri ne ga sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Ibn Abbas, wanda ya karɓi tafsirin Alqur'ani daga gare shi. Saboda haka galibi ma fassarorin Mujahid kusan kana iya cewa abu ne wanda ya karɓa daga, ko bai sarraha ba, abu ne wanda ya karɓa daga ma'ana sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tarjuman Qur'an Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu. Yace game da abin da ya shafi faɗin Allah madaukakin sarki afara'aytumul Lata wal Uzza, ma'ana Lata mutum, Lata sunan mutum. Yace kana yaluttu lahum as-sawiq, ya kasance shi yana dama musu kulli, yana musu sirki, yana musu sirki. Kamata sai mutu wani mutum ne wanda yake yin sirki a mahajjata, da akwai lokaci za mu kawo abubuwan. Kamata sai ya rasu, fa akafu ala qabri, Sai suka zo suka dukufa da bauta akan kabarinsa, kamar da ya faru kan abin da ya shafi sha'anin mutanen Annabi Nuhu. Athar, akwai athar na Ibn Abbas wanda lokaci ya riga ya kure kan tsawaita saboda ni na da wasu abubuwa na ga za mu dakata a nan. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.